Tambaya da amsa: wa ke da iko da Gabas ta Tsakiya yanzu da yaƙin nan ya rincaɓe? Eh, to amsan shi ne cewa, wato kamar yadda nake faɗa ne a baya, cewa babu yadda za a yi wannan yaƙin ya ƙare abin da yadda rayuwar Gabas ta Tsakiya take a baya ya ce ta ci gaba a yadda take yanzu. Dole komai zai sauya, kuma hakan ya zo ya faru. Yadda aka yi ƙoƙari tsawon shekaru a ga cewa an ɗora Isra'ila a matsayin mai faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya ta hanyar ƙarfafa ta da makamai da yin da hana koko kautar da idanuwan dokokin duniya a kanta, tana kisan al'umma a irin su Gaza da su irin Southern Lebanon, tana barna yadda take, tana mamayan filaye ana kau da kai, tana mallakan makaman nukiliya da komai, ba mai ce mata kala, tana ta'addanci a Gabas ta Tsakiya. Kowane ƙasa na tsoron Isra'ila a Gabas ta Tsakiya sai yadda ta yi da ita. Har ma saboda ita Amerika ta kafa sansanonin soji guda 19 inda ta a ƙasashen Larabawa Musulmi da ke Gabas ta Tsakiya, kamar su Bahrain ne, Saudi Arabia, su Qatar, su Kuwait, su Oman, su waye, duk baki ɗaya. Ta kafa sansanonin soji duka da United Arab Emirates, musamman ma United Arab Emirates, ta wannan kamar wata jiha ce ta Saudi Arabia, ta Isra'ila, ita UAE din. Duk suka kakkafa wayannan abubuwa din. Kuma banda haka sun saka military facilities na intelligence da wane ne masu tsadan gaske, manya-manya duka, ba don wani abu, don kare Isra'ila. Ba wai su Larabawan da suka ba su sansanonin ba, don su kare Isra'ila kawai suka sassaka waɗannan abubuwan. Kuma da wannan yaƙin ya zo sun ga haka, sun fahimci haka sosai Larabawan. Akwai sanda ma wanda aka kwashe wasu makamai da daddare, sanda suka yi running out of abin nan, sun rasa wasu makamai kan harba ma Iran, suka kwashe su daga Bahrain suka kai Isra'ila suna harba ma Iran lokacin. Cikin wannan yaƙi akwai lokacin da aka yi wannan. To sai ya kasance cewa a duk wayannan facilities din da suka wanda ake nuna cewa duk baki ɗaya a Gabas ta Tsakiya, Iran sai da ta yi fatali da wayannan bases din na America. Wanda rashin da America ta yi tun daga kayan yaƙi da gine-gine da jirage da rada-rada da wane ne da aka kafa duka na military din nan, intelligence da komai da aka yi a wurin nan, sai da ta yi rashin kusan dalan Amurka miliyan 450,000. That is talking about 450 billion US dollars. Ta yi hasaransu fata-fata Iran ta yi musu da wa'annan abubuwa ɗin. Completely aka yi obliterating ɗinsu. Kaga babu wannan batun ƙarfin ta wannan gefen. Da ma nukiliyan da aka bari Isra'ila tana yi ita ma duka gabaki ɗaya an kai ta ga standstill yanzu. Duk an kauda idanun duniya, an bata tana ta ɓanna. Kai, bari ma daɗa muku, kun san IDF ko Israeli Defense Force? To har su gabaki ɗaya da ke Isra'ila ɗin nan, to Iran ta yi incapacitating ɗinsu. Saboda wuraren ajiyan kayan yaƙin su, wane ne, makamansu, duk Iran ta yi fata-fata da su gabaki ɗaya. Ba fa ƙaramin banna fa Iran ta yi musu ba. In ka duba tun daga Haifa, Tel Aviv, Jerusalem da su abin nan, duk ba inda Iran ta yi musu irin bannan da Iran ta yi musu. Kai, wani wurin an nuno sai ka rantse Gaza ne. Yanda aka mai da Isra'ila. Tunda dai kowa ya ji labari a yanda suka yi dokan wai hana a nuna bannan da Iran ta yi musu. Sannan aka zo wata ɓangaren economy. Ita yanzu Iran ita ke da control na Strait of Hormuz, wanda yake mai kashi 20% na man duniya ta wurin ake kasuwancin shi. Takin zamani kashi 30% na duniya ga baki ɗaya ta nan wurin ake kasuwancin shi. Wanda kuma kowane ko ina da ake amfana da wayannan abubuwan sun ɗanɗani wannan rashin na wani lokaci da aka fuskanta, saboda sun san yanzu cewa Iran ita ke da iko da wannan gurin. Kai, banda ma wannan, hatta wannan internet satellite wace ya da kuke ta enjoying, wannan fiber cables da aka shimfiɗa a cikin teku, to wanda suka ratsa ta wannan a me ake kiran shi Strait of Hormuz din, Iran ita kuma take iko da su. Duk faɗin yanzu Middle East ɗin nan, Gabas ta Tsakiya sai yanda Iran ta yi kenan. Babu wani wuri da ake da ƙarfi a kan Iran kuma a kai babu, duk gabaki ɗaya yanzu ita ce ke da iko. Maganan abin nan ɗinta is intact, industry ɗinta na missile, industry ɗinta na drone iri-iri, da na ruwa da na sama, duk suna nan sai yanda ta sai abin da ya ƙaru. Makaman da ta giggina duk suna nan sai abin da ya ƙaru. So yanzu irin ita ke da faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya. Kuma daɗin daɗawa, irin abin ɓannan da aka yi ma Isra'ila ta maganar rusa mata Iron Dome, wanda ana tunanin wannan irin level na interceptor da aka yi wanda ba wani missile ko waye zai iya shiga gurin nan ya kasance ya dira ko ya fashe. To sai gashi Iran ta yi fatali da wannan Iron Dome ɗin, babu wani Iron Dome, har da wani menene David Sling, duk ta gama da shi. Arrow 1, Arrow 2, Arrow 3, duk Iran ta fasa su. Yanzu babu masu a gurin. Sai a haifa da missile fe ya fada cikin Tel Aviv. Duk ta gama da su. Kai, amma dawo kan diplomasiya. Yanzu a mutunci da daraja da matsayi a duniya, wanda har shugaban ƙasan Iran in America zai tashi daga Washington ya je ya kewaye rabin duniya don ya isa birnin China ya je neman diplomacy da shugaba Xi Jinping, kuma ya dawo a walakance, kai ka san Iran ta fi ƙarfin shi. Yanzu a diplomacy ma gabaki ɗaya bai da sai a China, amma kuma Iran ta zama strong ally na China. To yanzu kuma China ita ce dama ake ji da ita a duniya yanzu in terms of kasuwanci. Don ba wanda ya kai ta kuma in terms of kasuwanci, sai yanda ta yi. To kuma ga America ta je tana roƙo a can kuma sai yanda Iran ta yi. Saboda haka Gabas ta Tsakiya yanzu babu mai ƙarfi da iko irin na Iran. Kuma wannan abun dole a dawo a yarda da shi, ko wane siffa za a bashi, ko fenti za a mishi, ko menene, dole in Iran ta ɗan numfasa, ta ɗan harara, ta ɗan girgiza ido, dole a tsorata a natsu. So insha Allah Gabas ta Tsakiya abubuwa za su zo su canza, musamman idan wa'annan lalatattun yan Larabawan wayanda foreign minister ɗin Russia ya taɓa cewa ba sa tsoron Allah yanda suke tsoron America. Sun fi tsoron Trump da Allah. Irin wannan sai shi wannan gatse musu saboda abin da ya gaya musu kenan. Foreign minister na Russia. So wa'annan Larabawan nake magana, sai dole ne za su dawo su gane me ke musu ciwo su da abin nan, tunda yanzu sun fahimci cewa duk wannan bautan da suke ma America, ashe ba kare su take daga Isra'ila ba, tana amfani da su don ta kare Isra'ila ne. Tun da aka zo wannan yaƙin suka fahimci wannan. So yanzu wake da iko a Gabas ta Tsakiya? Iko da faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya ya koma hannun Islamic Republic of Iran. Shi kenan.
Duk wanda Allah bai taɓa jarraba da ganin yaƙi ba, ine masa fatan kada Allah ya jarrabe shi da ganin yaƙi ko da a mafarki. Saboda yaƙi ko da na kwana ɗaya ka gan shi, to ina mai tabbatar maka da cewa wannan trauma ɗin da wuya ta barka har ƙarshen rayuwarka. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Ina fata Allah ya ba mu albarkacin wannan rana. Wato ƴan uwana, akwai wani abubuwa da na gani wanda ya ci min rai, wanda na ce ya kamata in fito in yi magana. Musamman ganin cewa wannan lokaci ne da ake ta faman yaƙin neman zaɓe. Shugabanninmu kowa yana ƙoƙarin ya gani ya koma, wanda suke kan mulki suna son su koma, wanda ba sa kan mulki suna son su samu, do or die. To ni ina magana ne akan wanda already suke kan mulki. Abin da ya sa ko na kawo wannan magana shine, na farko ku sani cewa mu 'yan Najeriya, ko in ce ɗalibai na cikin ƙasar Iran wanda suke 'yan Najeriya, mun fuskanci wani abu wanda ba mu taɓa fuskanta a ƙasarmu ba, shine bala'in yaƙi. Duk da cewa waɗanda suke sashen Maiduguri irin haka su sun fuskanci yaƙi na sosai. To amma yaƙin da suka fuskanta, idan ka auna shi da yaƙin da mu muka fuskanta a wannan lokacin, za ka ga cewa eh, su ma yaƙi ne tunda shekaru aka ɗauka ana yi, mu 'yan kwanaki ne, amma kuma ƙarfin makaman da aka yi amfani da su shi kansa abin dubawa ne. Domin mu a nan ya kasance akwai makamin da zaka gani unguwa kilomitoci ne tsakaninku da shi, za a jefa wa abin.
Kai, wani zubin ba ma unguwa ba, bayan gari abin zai sauka, amma wallahi sai ka ji gidanka ya girgiza. Wallahi sai ka ji kamar a cikin gidanka yake. Akwai lokacin da gaba ɗayan mu ba wanda bai fidda ran cewa idan wato wannan abin ba zai ritsa da mu ba. Kusan gaba ɗaya mun sa a kanmu cewa mu ma za mu mutu a cikin wannan ƙasar. Kuma wani abin da zai baku mamaki, ba wai mun rasa taimako ba ne ba, a'a. Embassy ɗin Najeriya tun farkon yaƙin, tun ma lokacin yaƙin kwana 12, ta nemi 'yan Najeriya da cewa duk wanda yake son ya zo gida ya kawo sunansa da passport number ɗinsa, za a yi wa gwamnati magana, za a kawo jirgi a mai da mu gidajenmu. Amma me, 'yan Najeriya duk da cewa daban-daban saƙon ya same mu, amma wallahi amsar mu ɗaya ce, shine lokacin da Iran take zaune cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, ta tsare mu, ta tsare haƙƙin mu, mu kuma sai lokacin da masifa ta same ta sannan mu ce za mu tashi mu tafi, ai da kunya. To wannan halaccin, ku sani, ba wai mu ɗaliban Najeriya ba ne, a'a, a jinin 'yan Najeriya yake. Ɗan Najeriya yana da halacci ƙwarai ta yanda wallahi in har kai masa alkhairi baya mantawa. Kuma da a ce shugabanninmu wanda suke kan mulki a yanzu suke son su ɗora sun kula da rayuwarmu, to da koda da jini ake dangwalawa za mu fasa hannayenmu dangwala musu ƙuri'a. To amma a ce abu ɗaya fa yau talaka yake nema. Abin da talaka yake nema fa ba abinci yake nema ba, ba ruwan sha yake nema ba, ba wuta yake nema ba, karatu ba, ba kuma wani jin daɗin rayuwa talaka yake nema ba. Abu ɗaya talaka yake nema a rayuwarsa shine tsaro. An kasa tsare mu. To masu tsarewar ma, sojojin su kansu ba su wato ba su tsira ba. Jiya bidiyon da na gani ya tayar min da hankali. Sojoji yara sun aje ƙuruciyarsu, don duk waɗanda na gani bana jin sun kai shekara 30. Sun aje ƙuruciyarsu don su bauta wa ƙasar, su kare ƙasarsu, amma wai saboda rashin makamai masu inganci waɗannan sojojin ake wulaƙantawa, bandit ke wulaƙantawa, suna ɗora su akan babur, suna musu bidiyo, sun kuma tafi da su daji, wanda in ba a yi wasa ba za ka gani kashe su za su yi. To sannan kuma a gefe ɗaya a garin Zamfara kuma an kuma samun kuskure, an jefa abin fashewa kan bayin Allah wanda ya kashe mutum 110, wanda ko kaji ne kashe su. Wannan ai abin a ce gwamnati ta tsaya ta duba ne. Gwamnati, wai me muke so ne? Abu ɗaya fa muke so da ke, shine ki ba mu tsaro. Ki ba wa jami'an tsaronmu makamai, a ba su ƙwarewa. Shin wannan kuskuren da ake yi kuskuren na'ura ne? Idan kuskuren na'ura ne, na'urar nan gwamnati ta gagare ki ki sake mana ita ne? Idan a'a, kuskuren daga ƙwarewar masu aikin ne, me yasa ba za a horar da su ba, ko kuma a samu wanda suka horar a sa kan wannan aikin? Wai akwai abin da muke buƙata da ya fice tsaro? Gwamnati, tsaro fa kawai muke buƙata. Mu 'yan Najeriya 'yan halak ne. Mu 'yan Najeriya ba ma raina alkhairi wallahi. Idan har gwamnati zaki mana wannan alkhairin nake ba mu tsaro, mu kuma wallahi baki da buƙatar wai sai kin zo kina tada hankali wajen yaƙin neman zaɓe. Kamar yadda na faɗa, in ana dangwalawa da jini, ɗan Najeriya zai dangwala miki. To wai me kuke buƙata, shugabanninmu? Ya kamata ku duba mu, ku duba rayuwarmu. Rayuwar 'yan Najeriya tana cikin hatsari. Muna cikin hatsari fa. In har soja bai tsira ba, to waye zai tsira? Allah Ubangiji ya dube mu. Allah Ubangiji ya sa kuma ku dube mu, ku tausaya mana. Ku sani cewa duk irin yadda kuka kai ga yaƙin neman zaɓe, idan har da ba ku tausaya wa talaka ba, to fa talaka ba zai iya ce zaɓen ku dan Allah ba. Wannan shine. Ƙasar Iran tana yanke hukuncin kisa ga matasan da suke adawa da mulkin mallakar da take yi ko kuma waɗanda suke neman ‘yanci. Wannan su ne kalaman da za ka yi ta gani suna yawo a fejikan sada zumunta a social media, wanda da yawa waɗanda za ka ga suna yaɗa wannan abun ko dai suna da adawa da ƙasar ta Iran ta fannin siyasa, ko kuma ta fannin addini, ko kuma a bisa jahilci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda ne muku alƙawari da cewa insha Allahu zan zauna zan sanar da ku dalilan da yasa za ku gani wasu matasa ƙasar Iran tana yanke musu hukuncin kisa sakamakon ayyukan da suke yi. Da farko dai, kamar yadda na gani a wasu shafukan sada zumunta yana yawo akan cewa waɗannan matasan wato ba su kai hukuncin shari'a ba.
wato suna ƙasa da shekara 18, wannan ƙarya ce wadda ba ta da tushe, domin a iya binciken da na yi babu wani matashi da ya gaza shekara 20. Kusan zan iya cewa dukkan matasan ma da ta yanke ma hukunci babu wanda ya gaza shekara 25. Su kuma waɗannan matasan wanda ta yanke hukunci, saɓanin yadda ake yawo a social media kan cewa saboda suna neman ‘yanci ko kuma saboda suna gudun mulkin mallaka ne sa aka yi musu haka, shi ma ƙarya ce bayyananniya. Domin ƙasar ta Iran ta ba wa matasa dukkan ‘yancin da suke buƙata, ta hanyar hatta gwamnati akwai lokutan da takan ware da matasa, musamman waɗanda suke 'yan university, tana zama da su domin ta ji kokensu, ta ji abubuwan da suke so. A duk shekara tana wannan zaman, kuma ana nuna shi a gidan talabijin, kuma suna gaya wa gwamnati ƙorafinsu da abin da suke so da wanda ba sa so. To amma me ya faru ga wa'annan matasan waɗanda ake yanke musu hukuncin kisa? Wa'annan matasan da ake yanke musu hukuncin kisa su ne matasan da ƙasar Yahudu, wanda ba tare da ta ɓoye ba, da kanta ta fito ta bayyana cewa tana ba su makamai, suna aiki tare da ita. Su ne wanda ta hure musu kunne da cewa ai ƙasar tasu ba ta ba su ‘yancin da ya kamata, wanda su kuma ‘yancin da suke buƙata kowa ya sani a bayyane yake, ba wani abu ba ne face shiga tsiraici, cakuɗuwar maza da mata, shan kayan maye duk yadda suka ga dama. Su a tunaninsu sauran ƙasashen na duniya ma haka suke, kowane matashi yana da ‘yancin da zai yi, wanda ni da kai mun san cewa wannan ba daidai ba ne ba. Musamman a ƙasar da take tana tafiya ne akan kyawawan al'adu da kuma addini masu kyau, ko kuma in ce addinai masu kyau. To, ƙasar ta Iran ta kasance tana fuskantar barazana daga waɗannan matasan waɗanda kullum kumajinsu shine a ba su ‘yanci su yi shiga irin wanda suke so. Na san da yawa suna cewa ko kuma ana gaya musu cewa a cikin ƙasar Iran dole ne mace sai ta sa baƙin hijabi. Wannan ƙarya ne shi ma, domin ƙasar Iran ƙasa ce ta ‘yanci. Mace ba wanda ya takura mata akan cewa sai ta sa baƙin hijabi ko sai ma ta sa hijabi za ta fita. Ƙasar Iran ta ba wa mata ‘yancin shiga irin kalar da suke so, face akwai wani irin yanayin shiga da ta ƙayyade. Daga ciki shine dole mace ta kasance ta rufe kanta, sannan rigarta ta kasance tana da dogon hannu kuma ta wuce mazaunanta, sannan wandon da za ta saka ya kai idon sawunta, wato ya kai ƙasa. Yayin da su kuma suna so ne su rinƙa rayuwa irin rayuwar da suka gani a Turai ko kuma rayuwa irin wadda suke gani a maƙotan ƙasar ta Iran, wato Turkiya da irin su Azerbaijan. Wannan ya kawo matsaloli tsakaninsu da matasansu, wanda hakan ya saka aka zuga su akan cewa idan suka ƙoƙari suka kifar da gwamnati, musamman gwamnatin da ta shafi addini, wato za su iya samun ‘yancin da suke so. Wannan ya ƙara musu himma yayin da ake turo musu da kayan maye da makamai, suka fara kisa ga malamai. Na san cewa ba za ku manta da labarin da na baku na wannan yarinyar wadda ta cire ɗan kwali, wadda aka kama ta ta mutu a hannun wato jami'an tsaro ba. To tun daga wannan lokaci ya zamanto kisan malamai ya zame musu abin yi. Duk inda suka ga malami ƙoƙarin su cin masa su kashe shi, haka jami'an tsaro kowane ɗan ƙaramin tarzoma za su hauwa jami'an tsaro suna kashe shi, wanda mun sani cewa a cikin kowace ƙasa kashe jami'in tsaro a cikin kowane doka ta ƙasa babban laifi ne da kai ma yake jawo maka hukuncin kisa. Waɗannan matasan ba wai suna kashe malamai ne kaɗai na wata aƙida ba. Akwai wani malami da ba zan manta da shi ba a cikin, wato malamin Ahlus Sunna ne kuma limamin Juma'a ne a cikin ƙasar, wato a cikin garin Sistan da Baluchistan wanda yake cikin Iran, wanda irin wa'annan matasan yana tsaka da jan sallah suka zo suka far masa, suka caka masa wuƙa sau 70 da ‘yan kai a jikinsa, sai da suka ga ya daina motsi. Saboda haka su kullum abin da suke faɗi shine sai sun kawar da musulunci daga cikin ƙasar Iran, sai sun kawar da dukkan addini ma daga cikin ƙasar Iran. Suna son ƙasar Iran ta dawo Ba ta da addini, domin addini yana ɗaya daga cikin abin da yake hana musu sakewa. Kar in cika ku da surutu, waɗannan matasan da kuke gani ba wai sau ɗaya ake kama su a yanke musu hukuncin kisa ba. A'a, za ka gani an kama su an sake su, an kama su an sake su, wani zubin sai a kama su sau uku, sau huɗu kafin a kai ga yanke musu hukuncin kisa. Amma duk abin da aka yi musu da duk irin yanda aka ja su a jiki da duk irin nasihar da aka yi musu, babu wanda suke ɗauka ko kuma su daina abin da suke yi. Wannan ya rage ga naku adalcin. Idan ku ne kuke da irin wannan matasan a ƙasar ku, shin kuna ganin sun cancanci a yanke musu hukuncin kisa ko a ƙyale su su ci gaba da kashe duk wanda suka ga dama?